Cafke mutanen guda huɗu dai, a cewar kwamishinan 'yan sanda na jiha, ya biyo bayan samun wani rahoto akan batan wani yaro ɗan shekara 9 mai suna Ahmad Yakub, wanda hakan ya zaburar da jami'an 'yan sanda ga tsananta binciken da ya yi sanadiyar zuwan su hannu.
Mun samu wasu wanda aikinsu su kama ƙananan yara, su yanka su, su cire idanun, azzakarinsu, hanji da makokoronsu. Shi wani Aminu Baba, ɗan shekara 57, shi ya zamu ya nemi shi Abdulsakur Muhammad, ɗan shekara 20, ya ce mashi da Allah ya je samu mashi hanji da makokoro da azzakari da idanun yara 'yan shekaru 7 ko 8 ko 6. Shi kuma sai samu yan uwan shi akan zai ba shi kuɗi 500,000.
CP Ayuba Elkana, wanda ya bayyana an cafke mutanen ne bisa zargin zamba cikin aminci, kisa da kuma ta'ammuli da sassan jikin ɗan adam, ya ce bayanan da aka samu daga babban wanda ake zargi mai suna Aminu Baba na taimaka musu a kan bincikensu. To sai dai da shi Aminu Baba da mutum na biyu da ake tuhuma, Abdulshakur Muhammad, duk sun yi ikirarin aikata laifin.
Da me da me ka saya?
Kamar yadda ya faɗi, da makogaron da abin nan da
Da mi da mi, da makogaro da mi da mi?
Da makogaro da ido da abin nan, al'aura.
Sai muka je tare da shi, ya zo da wata wuƙa ƙarama, ya kwalkwale idanun nashi, sai ya gwadi min cewa ga wanda zan yi. Na biyu ma tare da shi ya. To sai wanga.
Na biyun nawa ya baka?
Na biyun ma su ma duk a leda gaba ɗaya har na ƙarshen ya ka kawowa. Sai na ukun gani, sai na ɗauko yaron ba da niyyar in kashe shi ba farko. Na ɗauko shi ne na aje shi, na ce shi wancan Ahmad.
Ina ka kai yaron da ka ɗauko shi?
Ok, nan Barakallahu.
A halin da ake ciki dai, kwamishinan 'yan sanda na jiha ya ce za su gurfanar da su a gaban kuliya da zaran sun kammala bincike. Halliru Muhammad Umar.